Littafin Jaruma Yazila kashi na huɗu. A can daji kuwa inda manomi Hukairu ya yi gidansa, sun wayi gari ne cikin farin ciki da baƙin ciki. Dalilin farin cikinsu shine haihuwar da Humaira ta yi na 'ya'ya tagwaye mata, duk da cewa ta yi kyautar ɗayar ga 'yar uwarta Nuzaira. Sai kuma na biyu, mummunan mafarki wanda Humaira ta yi a jiya da daddare. Da safe sa'ad da Humaira ta farka daga bacci, ta fara ba wa mijinta Hukairu labarin mafarkin da ta yi a jiya, al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Humaira kenan. Dalili kuwa shine a iya saninsa da matarsa Humaira, duk abin da ta yi mafarki sai ya tabbata gaske. Ba wani abu Humaira ta gani ba a cikin mafarkinta face saukar waɗansu dakaru kamar daga sama, waɗanda suka sa wa gidan wuta ya ƙone ƙurmus, babu abin da ya tsira. Lokacin da Hukairu ya ji labarin mafarkin da Humaira ta yi, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi, ya shiga tunani mai zurfi. Daga can sai ya dubi ita Humairan ya ce, ya ke matata, ki sani cewa wajibi ne a gare mu mu hijira mu bar gaba ɗaya yankin nan, wannan ƙasa tamu, idan har muna son da abin da muka haifa mu tsira da rayuwarmu. Na ji a jikina cewa Sarki Daksar kasurgumin matsafi ne, don haka na tabbatar da cewa abin da ya faru tsakaninmu da 'yar uwarki Nuzaira ya gani kuma ya nuna wa Barzuk. Bisa wannan laifi ne shine dalilin da zai sa su turo a halaka mu. Idan lokaci ya yi zan gaya miki wani sirri wanda ban taɓa gaya miki ba. Tun muna yara, ni da ɗan uwana Barzuk, bokan mahaifina wanda muka samu sirrukan tsafi a wajensa, ya ce mana gaba ɗaya ƙasar nan babu wani mahaluki mai ƙarfin sihirinmu face Sarki Daksar. Amma duk 'yar da muka haifa idan ta yi arba da inda Sarki Daksar, to za ta samu duk irin sihiri da Sarkin Daksar yake da shi a cikin kwana 3, har ta samu nasarar halaka shi, ta hau kan karagarsa. Face ya kashe ta kafin cikar kwana 3. Shi kansa Sarki Daksar ya san da wannan sirri, don haka ba zai taɓa barin abin da muka haifa a raye ba. Don haka ba zai bar mu ba, ya zama wajibi mai shirin gaggawa yanzu mu hijira mu ƙara gaba. Sa'ad da Hukairu ya zo nan a zancensa, sai Humaira ta ce, yanzu ina kake tsammanin za mu shiga mu ɓuya ba tare da Sarki Daksar ya turo an kashe mu ba? Hukairu ya ce, waje ɗaya ne za mu iya zuwa mu rayu a can kuma mu tsira daga sharrin Sarki Daksar da ɗan uwana Barzuk. Ba wani waje ba ne face birnin Misra inda Sarki Rayyan ke mulki. Ko da jin haka sai idanun Humaira suka zazzaro ta ce, yaya za a yi mu je birnin Misra kuwa mu yi rayu a halin mutanen can sun kasance musulmai, mu kuma ma'abota tsafi ne da gunki? Humaira ta ce, shin ka manta ne Sarki Daksur ba shi da wani maƙi wanda ya fi Sarki Rayyan na birnin Misra? Ai idan Sarki Rayyan ya fahimci cewa mu mutanen birnin Kisra ne, sai ya sa an yi mana kisan gilla domin ya ɗauki fansar ran 'yar uwarsa Gimbiya Numaira, wacce Sarki Daksur ya kashe yayin ya yi fata-fata yayin ƙazamin yaƙin da suka yi a shekaru 3 baya. Hukairu ya yi ajiyar numfashi sannan ya ce, duk na san da wannan al'amari, amma abin da nake so ki fahimta shine abin da ya koro ɓera ya faɗa cikin wuta ya fi wutar zafi. Ko da gama faɗin haka sai Hukaira ya miƙe tsaye ya kama haɗa kayayyakinsu domin su hijira. Bayan ya gama haɗa komai a waje guda, ya ɗora a kan raƙumansu, wasu kuma a kan shanunsu, sai ya je tsakiyar filin gidan ya haƙa rami. Sai gashi ya tono wata laya, nan take ya rataye layar a wuyansa, sannan ya kira Humaira ta fito daga cikin ɗaki goye da jaririyarta. Ba tare da ɓata lokaci ba suka hau kan raƙumansu biyu suka yi gaba suna jinye da dabbobinsu. Ko da Hukairu ya juya ya dubi gonarsa da wannan gida nasa, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla saboda takaici ya tafi. Takaicin tafiya ya bar ƙasa mai albarkar noma, wadda abu ne mawuyaci ya sake samun irinta. Bayan kamar sa'a 4 da tafiyar Hukairu da matarsa Humaira, sai ga sarkin yaƙi Haizar bin Mausul Bisa doki tare da dakaru 500 suna take masa baya, dukkaninsu ɗauke da muggan makamin yaƙi. Tun daga nesa Haizar ya ɗauko wani gilashi na sihiri wanda Sarki Daksur ya ba shi, ya ce da shi wannan gidan shi ne shi kaɗai zai iya, wannan gilashin shi kaɗai ne zai iya hango gidan Hukairu. Haizar ya sa gilashin akan idanunsa, amma bai hango komai ba, don haka sai suka ƙara ƙaimin gudu bisa dawakansu. Jim kaɗan da faruwar haka sai suka hango gidan daga can nesa. Ɗaya daga cikin dakarunsa ne ma ya fara hangowa, ya nuna masa al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kuma ya bashi tsoro, ya fara tunanin duk yadda aka yi su Hukairu ba sa cikin gidan. Lalle ya tone wannan laya wacce Sarki Daksur ya bashi labarin cewa Hukairu ya binne ta a tsakiyar gidansa. Tun daga inda suka hango gidan Haizar, gaba ɗaya umarnin da ya bayar shine a fara harba kibiyar wuta zuwa gidan. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci gidan gaba ɗaya ya kama da wuta yana ci balbal. Sai sarkin yaƙi Haizar suka ƙaraso gaban gidan a guje da dawakansu, suka yi wa gidan ƙawanya kuma suka ɗana kwari a cikin baka suna jira su ga wani abu mai rai ya yi fitar burgu don ceton ransa su harbe shi. Amma har gidan ya gama ƙonewa ƙurmus ya zama toka, ko kyanwa ba su gani ba. A sannan ne sarkin yaƙi Haizar ya sauko daga dokinsa ya dubi tsakiyar gidan, nan take kuwa ya arba da wannan rami wanda Hukairu ya tone ya cire layarsa ta sihiri. Cikin tsananin takaici da fushi Haizar ya kwarara ihu, sannan ya ɗauko madubin tsafinsa ya shafe su sau uku yana mai karanta waɗansu ɗalasiman tsafi guda uku. Faruwar hakan ke da wuya sai ga fuskar Sarki Daksur ta bayyana akan madubi, suka dubi juna. Kafin Haizar ya buɗe baki ya ce wani abu sai Sarki Daksur ya tari numfashinsa ya ce, "Maza ku ruga gaba domin tuni Hukairu da matarsa sun yi nisa. Tazararku ta kai nisan sa'a 4. Idan kuka yi sakaci suka shiga yankin ƙasar Misira, shi kenan ba za ku taɓa riskarsu ba. Tunda Hukairu na tare da wannan laya ba za ku taɓa ganin ko da sawunsa ba, amma idan ka yi amfani da wannan gilashin sihirin da na baka za ka iya ganin sawayensu. Idan har kana son ka riske su sai kun yi tafiyar kwana 3 baya da zango babu barci. Idan har kuka samu nasarar cika wannan aiki, kana dawowa birnin Kisra zan baka wazircina kuma zan baka dukiya mai dukiya ninkin 10 abin da na mallaka a yanzu." Ko da gama wannan jawabi sai fuskar Sarki Daksur ta ɓace ɓat daga cikin madubin sarkin yaƙi Kaizar. Nan take ya ji farin ciki ya lulluɓe shi, don haka sai ya ruga kan dokinsa ya tsalle ya haye ya zabure shi cikin tsananin gudu. Ko da ganin haka sai su ma raguwar dakarun suka sakar dawakansu linzami suka rufa masa baya.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.